سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 25 ga wata na Zulhijja, Tamam. Kenan Allah subhanahu wataala ya ambata mana Na'am. Wani hadisi ne na al-Imam Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Hadisi ne ingantacce, ya zo akan sharaɗin Imam Muslim na amsa hadisi. Kenan wannan yake karantar da mu cewa matsala ce wadda da yawa daga cikin mutane gaba ta biyar suna faɗa kanta, cewa anna kathiran mimman amila, da yawa daga cikin waɗanda suka yi aikin, la yaqa'u amaluhu khalisan, zaka samu aikin ba a yi shi dan Allah ba. Fa in waqa'a khalisan, in ma an yi shi dan Allah, to sai ka samu wata matsala, la'alla ba a yi shi ba akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyu dole sai sun haɗu. Al-Imam Muslim ya zo da hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi. Abdullahi, buɗe biron nan, akwai saƙon ita baka ka ɗauko ta. Al-Imam Muslim ya zo da hadisi daga Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ji da kunnen shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana faɗan cewa qala Allah ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya ce, ana aghna shuraka'i ani shirk. Allah ce ni ne mafi wadatuwar abakan tarayya akan a sanya mini tarayya, abokin tarayya. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ce duk wanda ya aikata wani aikin da ake aikatawa dan Allah, Allah ce ni na huta, na barka da kai da wanda ka haɗa ni da shiƙin, ka je can wajen shi kaga cewa za ka samu wani abu, babu komai. Naka yan uwa, wajibi ne mutum mai imani a duk lokacin da zai aikata aiki a samu al-ikhlas, yi dan Allah. Wannan ikhlasin kuma shine mi huwa at-tawaqqi min mulahazati al-khalqi, ka wohinta game da kallo na mutane. Me kallo na mutane? Yani duk abin da zaka aikata da sunan ibada so kake mutane su ce wani abu, to ka shiga uku, ko yabo ko kushewa, ko ɗaya daga cikin guda biyu a wajenka dole zama to a gehe suke. Babu ruwanka da yabon mai yabo, babu ruwanka da kushewan mai kushewa. In mutane za su yabe ka, wannan ba shi ba ne manufanka. Idan da wani zai riƙa jin haushi, yana jin kumci a dalilin kaza da ake yi na karatu, to kai zama to duka ba wannan ba ne manufanka. Kai manufanka dan wa? Dan Allah kawai. Amma daga lokacin da ka riƙa cewa to yaya, ko kuma la'alla ma wani karatun da yana karatu saboda me? Saboda waɗanda suke sauraron shi. Akwai wanda ya zo ya faɗi wani dalili na addini, aka tada rigima a majalisin, sai kuma ya warware, sai ce ma masa masu sauraron, ya ce yayi, suka ce yayi, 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 ya ce to mu ci gaba. To kaga wannan karatu ne ke karantar da su, tsakanin shi da Allah yake yi, ko kuma a yana neman yardan mutane saboda su ci gaba da zawa wajen karatun shi? Kaga akwai matsala. Allah kiyaye. Da haka ikhlasi shine mutum ya wohinta, kar kai dan wani ya ji haushi, kar kai dan wani ya ji daɗi, kana abun ka ne dan Allah kawai. Wannan aikin ibada, duk abin da zai a samu lada, to wallahi wajibi ne wannan abun ya shigo a ciki. Abu na biyu a wannan ɓangare shine as-sidqu. Duk abin da za ka yi ya zamanto da gaske kake, babu zancen wasa. Bautan Allah ba kayan wasa ba ne ba. As-sidqu shine gaskiya. Huwa at-tuqa aw at-tuqa min mutala'ati nafsi. Kare zamanto zuciyarka kana yin abin saboda jijji da kai ko kuma nuna isa ko na makamancin wannan a harkar addinin Allah, ba a wannan. Duk abin da ake a samu lada, ba zan cin wani ba wane ya fito a gan shi ne ba, a babu wannan. Kai dan Allah kawai, wannan shine zaman lahiyanka. Da haka fal mukhlisu la riya lahu, duk mutumin da yake da ikhlasi to babu riya a cikin aikin shi. Me riya? Shine yin aiki da mutane su gani, so yake mutane su ga ya iya sallah ko ya iya karatu ko ƙoƙari gare shi a harkar addini ko kaza. In za ka yi kai dan Allah. Idan wani ya ga wannan abun ya burge shi yayyabo, tilka wannan zai zamanto wannan mafi gabatowa ne aka yi ga alherin da zai same ka, amma ba wani abu ne wanda kake yi da shi. Barantana har a lokacin da wani ya ji kumci ko ya ji haushi ka ce ayyuka ai gaba ɗaya ma an bari. A ba wannan harkar addini. La riya wala sum'a. Sum'a shine jiyarwa, kana kaza saboda wane ya ji, saboda su wane su ji. Subhanallah, Allah kare mu. Wasadiqu la i'jaba lahu. Duk mutumin da yake da gaskiya a cikin bautan shi, babu zancen burgewa, yani yana neman ya burge mutane ko makamanci, babu wannan. Daga shine magana da malam yayi a nan gaba ta biyar. A duk lokacin da Allah ya umurci bawa da wani al'amari, to za a samu matsalar Cewa wani kaso daga cikin mutane za ka samu aikin nashi in ma ya aikata babu ikhlasi a ciki. Kaga duk aikin da aka yi babu ikhlasi kuma Allah bai ba da lada kan shi. Sannan in aka samu ikhlasi, in ba a yi shi ba kuma akan yanda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama, kuma nan ma Allah baya ba da lada. Ashe dole aikin da ake so a samu lada, inda so kake ka sha wahala ba, to waɗannan abubuwa guda biyu dole sun tabbata. Dole a yi dan Allah, kuma dole a yi shi akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, hadisi Abu Hurairah, Allah ƙadir ra'a gare shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati, farkon mutane waɗanda daga cikin farkon waɗanda za a musu hukunci gobe kiyama, rajulun ustushhida fa utiya bihi fa'arrafahu bi ni'amihi fa'arafaha. Shine mutumin da Allah ya mishi ni'imomi da yawa. Daga cikin ni'imar da Allah ya mishi, ya mutu a hilin jihadi, ya idan ɗaukaka tafarkin Allah subhanahu wataala, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Ya wuta don haka. Fa utiya bihi, za a zo da shi, fa'arrafahu ni'amahu, Allah ya ambata mishi irin ni'imomin da ya mishi. Na baka Qur'ani, ka san hadisai, ka fahimci addini, an yi kaza, an yi kaza. Allah bayyana mishi waɗannan ni'imomin nashi. Sai Allah ce fa ma amilta fiha, waɗannan ni'imomin me ka aikata a cikinsu? Sai wannan mutumin ya ce qataltu fika, ya Ubangiji, zuwa ne aka riƙa jihadi, aka riƙa jihadi fika dan kai Allah, hatta ustushhidtu, har lokacin da na samu shahada. Haka zai ambata. Allah ce na maka ni'iman kaza, na ma ni'iman kaza, ni kai da wannan? Sai ce Allah, na yi ta jihadi, na yi ta jihadi, har aka kashe ni a hilin jihadi, kuma na yi haka dan kai ya Allah. Wannan mutum haka zai ce. Sai a ce qala kazabta, Allah ce mashi ƙarya kake. Da Allah ka yi imagine wannan matsayar, an je gobe kiyama, mutum ya tsaya ya yi bayani, Allah da kanshi ya ce ƙarya kake. Akwai sauran magana? Babu sauran magana. Aikin gama ya gama. Allah da kanshi ya ce ƙarya kake. Allah ce kazabta walakinnaka qatalta liyuqala, ka je ka yi ta yaƙi, ka yi ta jihadi, ka yi ta kaza dan a ce jari'un, ai wane yarju'a, yana da ƙarfin hali wajen jihadi. Faqad qila, Allah ce maka an riga an huɗa gidan duniya, magana ta riga ta ƙare. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Allah zai umarci mala'iku su ja wannan mutumin a saman fuskar shi, ƙarshe su jiwa shi gidan wuta. Allah ruha mana asiri. Wannan mutum na farko ko mazalla ce wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara al-qur'ana, da mutumin da ya koyi ilimi, ka koyi ilimin addini alheri ne, wa 'allamahu, kuma ya koya wannan ilimin na addini, wa qara al-qur'ana, ya ma karance qur'ani tas, mahardaci ne na yankan shakku. Shi yasa ilimin addini aiki ne. Ka harrace qur'ani abu ne mai kyau, amma abin da yi shi kyau, aiki da abin da ka karanta. To wannan shi ma haka zai zo, fa utiya bihi, za a zo da shi, fa arrafahu ni'amahu fa arafaha, Allah zai karanta mishi ni'imomin da Allah ya gare shi, kuma ya gane ni'imar da Allah ya mishi. Qala, sai Allah tambaye shi, fa ma amilta fiha, to wannan abin da muka baka na ilimin addini, ka karanta, ka karantar, ka karanta Qur'ani, me ka aikata a ciki? Sai ya ce ta'allamtu ilma, ke ce Allah na koyi ilimin addini, wa 'allamtuhu, na karantar da shi, wa qara'tu fika alqur'ana, na karanta qur'ani dan kai ya Allah. Wannan mutumin zai faɗi haka. Qala, sai Allah ce mashi kazabta, ƙarya kake, walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqala, Ka koyi ilimi don a ce alim, malami, ala shiga hotta, ulama'u, liman, wane ne, kaza kaza da sauransu. Kana jijji da kai a cikin al'umma saboda wani mansubi na addini da aka baka, saboda mansubi na addini da aka baka, wani aiki da aka baka na addini, sai mutum ya alfahari da wannan. A haƙiƙanin al'amari, a karantarwar addinin, ba alfahari za ka yi ba, ɓoye kanka za ka yi. Matsayin addini da matsayin duniya da matsayin irin na duniya ba iri ɗaya ba ne ba. Duk abin da Allah ya baka a matsayin gabaci na addini, yauni ne Allah ɗora, kuma Allah sai ya tambaye ka gobe kiyama. Wani ya aka yi? Sai ku zo ku yi sallah da liman, ya ja ku sallah, idan niyyar shi ba mai kyau bace ba, sallar shi ba ta amsu ba, ku sallar ku ta amsu. Allah zai ce mushi kazabta, ƙarya kake, walakinnaka ta'allamta al-ilma li yuqala alimun. Ka koyi ilimin ne dan a ce Allah shiga wata, dan a ce malam, a ce wannan ai a wannan yake yafi kowa ilimi. Wallahi in dai baka aiki da wannan ilimin, idza ma lam yufidka al-ilmu ne eh idza ma lam yufidka al-ilmu khairun ko fa khairun minhu allau qad jahilta. In dai ilimin da ka koya bai amfanar da kai ba bin Allah, to wallahi gwanda a kursun gumin jahili ne kai, bai da wani amfani. Da haka mu yi hankali da karatun addini. Karatu ne da zai sa maka nutsuwa, ya sa maka hankali, ya sa maka gaskiya, ya sa maka amana, ya sa maka dattako da sanin ya kamata. Ba kawai ba a ce ai na sabke littafi kaza, ka aiki da su. Gashi na mutum ne zai zo gobe kiyama ya tsaya ya riƙa ya karanta Qur'ani, kuma Allah ya tabbatar da mutumin ya karanta Qur'ani, makarancin Qur'ani ne, masanin Qur'ani ne, amma za a ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce ga malamin gari kaza. Faqad qila, Allah sai ya ce an kwargai an faɗi. Summa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Zai umarni akan a jashi a huskar shi har akai a jefa shi gidan wuta. Allah Rahman asiri. Wa rajulun wasa'a Allahu alaihi, da mutumin da Allah ya yalwata mishi dukiya, wa a'tahu min asnafil mali kullihi, Allah ba shi kala kala na dukiya daban-daban. Shi ma wannan mutumin fa utiya bihi, za a zo da shi, fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Allah ya ce na maka ni'ima kaza, na ma ni'ima kaza, na ma ni'ima kaza. Mutumin nan ya gane ga ni'iman da aka mishi. Qala, sai Allah ce fa ma amilta fiha, mi kai da wannan abin da muka baka na dukiya? Qala, zai ce ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Babu wani tafarki da na ga ana nema za a yi aikin Allah face sai da na ba da, kuma na ba da dan kai ya Allah. Allah ce mushi kazabta, ƙarya kake. Ya ba da tabbas, amma dan waye ba da? Dan a faɗi a ce taimako sai Alhaji wane, a ce ƙoƙarin addini sai wane. Duka waɗannan in kuka jimilce magana, so ne ake a seta zuciyarka, abin da za ka yi kai shi don Allah kawai. Kaga waɗanda aka ambata suna daga cikin manya-manya a cikin mai tahiyar addini. Mutumin da zai ta yi jihadi, gwagwarmaya ce, ka je gaba da gaba ka tunkari mutum kai da makami, shi da makami, baka san me za ta ƙare. Amma mutum rauni 50 a cikin jikin shi, wani ame 100, wani ame kaza. Amma shaidan ba zai bar ɗan adam ba wasu lokuta sai ya ɗarsa mishi cewa ya huta wannan fagen na wannan gwagwarmaya da turjiyan nan, amma kuma mutum ba dan Allah ba, kawai da cewa da gwarzo ne. Da mutumin da yake da ilimi na addini, wanda ake ga su ne ɗan ajin tabarkalla cikin al'umma, bal hasali suna gaba cewa idan mutum ya zama malami ai an ƙare. Allah baka nan ba ne ba. Duk abin da Allah ya baka na ni'ima, To ibtila'i ne, jarraba ka ne Allah yake, li nabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa zai kyautata aiki, ba wa zai aiki ba. Kai dan Allah, kai dan Allah, kai dan Allah. Idan ba kai dan Allah ba, akwai matsala. Sai an zo gobe kiyama Allah tsaida ka ala ru'usil khalaiqi, ka gama bayanin ka, Allah ce ƙarya kake. To wanne mun ƙarin bayani za a yi? Waye zai wani ƙarin bayani kuma? Allah tursasa zakatan mu akan yi dan shi. Walakinnaka fa'alta li yuqala huwa jawadun. Kayi ne saboda a ce ai wani mai kyauta ne. Faqad qila, Allah ce an haɗi. Summa umira bihi fa suhiba ala wajhihi summa ulqiya fi nar. Ƙarshe shi ma za a kai shi gidan wuta a zuba shi. To wannan shine kaso na farko da malai ambata mana a wannan gaba ta biyar, anna kathiran mimman amila la yaqa'u amaluhu khalisan. Da yawa daga cikin wanda za su yi aiki suna aiki me ba na Allah ba, sai mutum ya kama hayanin duniya. Shi yasa akwai ƙalubale da yawa a gaban ka. Ka nemi gaskiya har kullum, kuma ka roki Allah tabbatar da kai akan yi dan shi. Amma saboda tsabagen gangancin ɗan adam sai ce ai mu kaza za mu, mu muna kan kaza. Duk abin da za a karanta mashi na dalili da hujja, ga ayar Qur'ani wanda yana karanta ta, ga hadisai ingantattu wanda ba su da ƙura ko kaɗan, tabbas magana ce ta annabin da Allah ya aiko, amma sai nuna halin ko kula kai, ya ƙirƙiri bidi'o'in shi kuma ya riƙa ba su kariya. Amma mamaki, kai za ka ba kanka lada? Ka duba wannan wanda ya yi aikin, ya kama hanya, abin da ake so yin zuwa jihadi, abin da ake so karanta addini, abin da ake so taimakawa addinin Allah, amma ya yi, amma an samu wata matsala, bai dan Allah ba. Barantana kai da ka zo ka kirkiri aikinka naka min indiyatika, daga aljihunka kai, ka nuna babu hikima cikin sabkar da Alqur'ani, ka nuna babu hikima cikin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda zai aikata bid'a haka yake ne. To kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ne ba. Allah kare mu. Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da Allah ya ce ku yanka, Allah bai buƙatar nama, Allah bai buƙatar jinin, Allah yana abin da Allah ya dora muku na bauta shine tsarkin zuciyar dan wa aka yanka. Shi yasa aka sashi daga cikin mi anwa'ul ibada, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan Allah, kai yanka dan Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Haka aka umarce ni, yankanka kai dan Allah. To musulmi nawa a yau aljanna ke sashi yanka? Nemo kaji 11 baƙaƙe ƙirin, nemo zakaru guda bakwai masu launin wake-wake, samo rago fari tas, saboda aikin alheri ne za a yi. Ba faɗi maka. Allah kiyaye. Kuma la'alla da suna addini, addini bai hana ba in za ka roƙi Allah, za ka yi addu'a, ka yi yanka, an kana dama kana iya yi, ka nemi kusancin Allah ta hanyar wannan zubar da jinin da kai dan Allah, Allah biya maka bukatan kaza, wannan ba laifi ba ne. Amma a zo a riƙa gindin ya sharaɗi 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 sharaɗi, wannan babu shi. Da kaji ana wannan sharaɗin kuma, to tabbas an kama wata hanya, saboda sharaɗi ne bai cikin littafin Allah, bai cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk sharaɗin da bai cikin littafin Allah to sharaɗi ne banza. Da aka bautan Allah ana yin shi ne, dole ne mutum ya yi shi dan Allah. Idan kai dan wani Allah, ka kaɗe. Gaba ta biyu ya zo a cikin asahihain, sai Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan ko bayani ne akan gaba ta biyu, fa in waqa'a khalisan lam yaqa sawaban. Sawaban inna shine ay sunnatan, dole aikin ya zamanto an yi shi akan sunna. Me sunna? A yanda manzan Allah yi, kaka kawo naka, kan kawo nawa. Kowa ya ajiye abin da ya gani ko a gidansu ko a unguwarsu ko a garinsu ko an saba ko haka aka gada, a je shi gehe. Menene dalilin Qur'ani da hadisi? Yaya manzon Allah bauta wa Allah? Ka tsaya nan, saboda akan shi ne Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Duk wanda ba shi ba, Allah ba zai tambaye ka akan shi ba. Inda kake ga malamin ka ya kai ƙarshe, kana ga shi ne ɗajin tubarkalla ƙololuwa, Shi ma alaƙa tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da Allah shi ma gwagwarmaya ce. Kuma Allah ba zai tsaye da kai gobe kiyama tambaye ka ya ce maka kai malam wani, a zai tambaye ka ne ka bi annabin Allah. Tun a cikin kabarin ka za ka gane. Za a ce man nabiyuka, man ladhi taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. In ka bi shi ka ba da amsa, in baka bi shi ba sai ka shiga ina. Allah kiyaye. Da haka as-siddiqatu bintu Siddiq, mai gaskiya diyar mai gaskiya, matar mai gaskiya, Aisha kenan, Ummul mu'minina radiyallahu anha, ummu Abdullahi, zaujun nabi sallallahu alaihi wa sallama. An tambaye manzo Allah wa kai so a cikin mata, ya ce Aisha. Wa kai so a cikin maza, ya ce babanta Abubakar. Yawa, alherin Allah kai wa iyalin gidan Abubakar ƙwarai da gaske. Take cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina haza, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan al'amarin namu. Ku lura da kyau, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi kadiran abun tak, wani abu bai shigowa fi amrina haza, a cikin wannan al'amarin namu. Wani al'amarin mu addini, ma laysa minhu, abin da baya ciki, fa huwa raddun, to abun maidawa ne. Ko min kyawun aikin ka kirkire shi ka shigo da shi baya ciki, za ka ba kanka lahiya. Fa huwa raddun, za a maida maka shi. Wani lafazi na Imam Bukhari, na Imam Muslim, mazala ke cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, babu umurninmu akan wannan aikin, fa huwa raddun, an maida maka abinka. Wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha, suka ce wannan hadisi ne wanda yake ɗaya daga cikin hadisai wanda addinin da kanshi yana kewayawa a kansu. Duk wani abin da wani zai zo da shi sai ka ɗora, manzo Allah ya aikata shi, ya zo da shi, a bai zo da shi ba, cewa ne bar mu na manzo Allah ma yana nan tili guda. E dan ɗora hannu ne baka yi aka fara aiki, yana nan a zubde, ba abin da ka taba a ciki. Ka je ka aikata waɗancan da kake da garanti a kansu, babu shakka. Wannan kuma bid'an nan shi ma babu shakka akan cewa in ka aikata shi ba za ka samu lada ba, ba shakka kai. Da haka wannan hadisin na Aisha malamai suke cewa hadha nisful ilm. Suka ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Suka ce wannan shine rabin ilimin addini, saboda duk abin da za a kawo sai ka dora, in bai ci ya huta. Ba ƙaramin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzala mai tausayi ne ga mutane masu imani. Ya babu wani abin da yake na addini sai da ya bayyana mana shi filla filla, saboda kar wani hallaka. Shi sa wata ya hoto cikin sahabbai yake cewa kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Suka ce maki Allah, wa zai kiya? Manzo Allah ce ka'ida ita ce wanda ya muni da'a zai shiga aljanna, in nace ayi yayi, in nace a bari ya bari. Wanda kuma ya saba muni, duk wanda zai bid'a ya saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ba karanta da manzo Allah bace ba. Hadha nisful ilm, li'anna al-a'mala imma zahiratun wa imma batina. Aikin addini kala biyu ne, ko wanda ake a bayyane, ko wanda ake a cikin zuciya. Ko wanda ake a cikin me? A cikin zuciya. To duk wani aiki da za a bayyane, wannan hadisin ya gama aiki a kan shi. Daga wane ya aikata kaza, sai ku ɗauko man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ce wani jingine mana wannan abun nan, ka ji tsoron Allah a kai, jingine shi. Baya daga cikin tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wajibi ne a tsaya tsayin daka aka abin da ke na manzo Allah. Kar a bar bid'a ta riƙa yaɗuwa cikin al'umma, ba ta da amfani. Wa imma batilatun, ko kuma aikin da yake a ɓoye. Shi kuma aikin da yake a ɓoye, wani hadisi ya magana kan shi? Hadisin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat. Ayyuka suna rataye da niyya. Wan niyyatu mahalluha alqalbu. Ita kuma niyya a cikin zuciya ake samunta. Ita kuma zuciya ba wanda ya san abin da ke cikin ta sai Allahul ghuyub. Kaga an raba. Innamal a'malu binniyat, Allah ya sani dan shi kai ba dan shi kai ba.
Ɗan gwada za ta gwada. Yanzu wani hadisin makaranta daga farkon karatun nan, kaga ɗan gwada ce. Sannan abu na biyu, aikin da yake a bayyane, shi kuma sai ya ɗora mashi hadisi innamal amalu man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. To a nan da manzon yake cewa fi amrina haza, a cikin wannan al'amarin namu, daidai da yadda Allah yake cewa a cikin suratul shura, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, daga al'amarinmu. Kawai shikenan, dan wani saboda son zuciya sai to ce maka ai kai ka ce Ahlus sunna ne kai, manzon Allah ya aiki da salula? Sai a ce a an samu error, an samu tangarda. Yo ai wannan bai cikin amruna, bai ciki. Ko yana ciki? Jirgin sama yana ciki? Al'amarin addini a ce an kawo jirgi lada kaza za ka samu, a ina wani hadisi ya faɗi? Saboda me? Ba aiki ibada ba ne ba, wannan shagali ne na rayuwa. Kuma su ma Allah ya yi ishara akan su, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ku hau, ku a wancan lokacin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku hau alfadari, ku hau doki, ku hau jakki, ku hau wane ne, ku yi ado, ku yi wane ne, amma ku sani wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah zai halicci wasu abubuwan da ku ba san su ba. Sai ce kai Ahlus sunna ne kana hawa jirgi, ai kamata ka wasa, ko ka wasa hawa mota, ko ka wasa karatu da mikro. Waye ya ce akai karatu da mikro lada nawa za a samu? Ko a ce wanda ya da mikro ya yi sunna, wanda ba mikro ya bid'a, waye faɗi wannan? Saboda ba aiki addini ba ne ba, al'amari na rayuwa. Yubassitu lil insani wa yusahhil lahu, abin da zai sauƙaƙe maka harkar rayuwa. Ba al'amarin addini ba ne ba, ba al'amarin addini ba ne ba. Da aka kar wani ya kawo maka wani maganan ai kaza, wani abin da ake hawa, abin da ake aiki da su, ai mazalla ce yayi fi amrina haza. Kaga ko fi amrina ya tsaya, ma'ana ta huto, kuma ya ƙara cewa haza, wannan me al'amarin mazalla addini. Me yake cewa mali walid duniya, ina ni ina duniya, ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Yace ni a duniya ba kowa ba nake, kamar mutumin da daga cikin bulaguro ya sauka ƙarƙashin wata itaciya, ya dan yadda zango kuma ya wuce. Zaka ji ta min amri duniyakum, cikin al'amarin duniya. Mazala bai jingina duniya zuwa gare shi, bai jingina ba. To aka ce al'amarin addini fi amrina haza, kenan abin da ake aikatawa don a samu lada, aikin ibada. Duk abin da yake aikin ibada ne, dole sai an samu karantarwar annabin Allah akai sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Shi ne gabar da malam ya ambata kenan, anna kathiran mimman amila, da yawa daga cikin suka
Malice almartabatu as-sadisa, duk umarnin da Allah ya ba da ga bawa bayan wannan abin da muka faɗi na baya, naka ka kiyaye. In za ka yi, kai dan Allah. In za ka yi, ka yi shi akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da zai baka tsira a gaban Allah. Amma Allah kakka biye yawan mutane. Wa in tudai aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah, aya Qur'ani ce. Allah ce inda za ka yi da'a ga mafi yawan mutanen duniya, za su batar da kai game da tafarkin Allah. Su suka yawa tsakanin kahurai da wanda suke musulmai. Kahurai sun yawa. Addinin Buda, Albuziya, Alhundusiya, Alkunfushiya, ga sunan kala daban-daban, da waɗanda kuma da aka sani a nan irin na maguzanci, duka waɗannan tarkacen banza ne, ko su suka yawa. In ka ɗauko musulman kuma a karan kansu hallau, su hallau wanda ke cewa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, sai sun kasu kashi 73. Magana manzala cewa ya ce thintani wa sab'una fi nar, kashi 72 gidan wuta, Kashi ɗaya zai ta aljanna. Ma ana alaihi yau wa ashabi, abinda nike kan shi a yau in ji manzo Allah da sahabbaina. Ashe wajibi ne mutum mai imani ya sa hankalin shi wallahi ƙwarai da gaske. Kar kai wasa da addinin ka, shine kominka, shine gatanka a nan gidan duniya, shine gatanka gobe kiyama. Almartabatu sabi'a anna as-salihina yakhafuna min hubut al-amal. Mutanen ƙwarai suna jin tsoron rushewa aiki. Me rushe aiki? Kai dan Allah, kai akan tsarin karantarwar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba sai ka kiyaye, saboda yana iya rushewa. Ita duniya da kake ganin ta ga ɗan ka cukan jarrabawa ce. Yanzu ba an yi maka ba kwanan nan? Eh, yadda ka san kana cikin sal ta examen a zaune, to zaman ka a duniya game da alaƙarka da Ubangiji da alaƙarka da lahira da kwance kabarinka kamar haka ne. Kowane minti kana duba shi ko kar lokaci ya ƙure, kar ai kaza, kar ai kaza, an ne kaza, saka ki zan yi, kar in yi barci a za ka shirya ka kimtsa, ko ba ka ba bukukuwa ma za ka samu kamar huɗu ko biyar, saboda ko da take kakarewa in wannan ya iya ka ko wannan. To haka kake rayu a gidan duniya, ka zauna a cikin shirin cewa kar wani abu da sunan matsala a rayuwa ya gitta ya hana ka bauta wa Allah subhanahu wataala kamar duniya. Allah taimake mu. Anna salihina yakhafuna, mutanen ƙwarai suna tsoron min hubutil amali, rushewa aiki. Da qaulihi ta'ala, saboda fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ku yi hankali kar da ayyukanku tahbata a'malukum, ayyukanku su rushe, wa antum la tash'urun, alhali ba ku ma sani ba, kuna cikin wasu fagamfagamtu daban na rayuwa. Wa hadha min aqalli al-ashiya'i fi zamanina, ya ce wannan ai yana daga cikin mafi ƙarancin al'amura a zamanin mu. Me yake nufi da aqalli al-ashiya fi zamanina? Kulawa da kar aikin ya rushe abu ne kaɗan, wasu suke kulawa, wani ba ƙwan shi ba. In an yi katariya idan Allah an yi katariya shi akan tsarin karantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka same shi yana goranta ma wanda ya ba an samu matsala. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Al mannu wal adha, gori, cutarwa. Wai kai an baka ladan ma, Allah ce kar ku rushe ladan ku da gori da cutarwa. Kenan aikin alheri tattalin shi ake, bibiyan shi ake, kaffa kaffa ake da shi. Kamar me ake kira shi da suna, kamar kai ne kake tafiya a saman moto mai ambrese kuma, eh, ka ɗauko kwai, kaziyan kwai a hannunka ɗaya, hannunka ɗaya a saman gazi, a ɗan tura haka ɗan ka sa giya ka tayi, eh, sai ka shigo cikin wani rintsi. Kana buƙatar nutsuwa, kana buƙatar bi a hankali, kana buƙatar tsanaki. Ganganci ba naka ba ne. Eh, saboda in kai ganganci na to an rasa wancan ƙwarai da gaske, ko kuma an rasa ku gaba ɗaya. To ayyukan alheri su ma tattalin su ake, ba wasa da su. Min muhasabatin nafsi ba'da al'amali, a lokacin da zaka ka riƙa ma kanka lissahi bayan ka aikata aikin ya amsu, to sai kana lissafa abubuwa kamar haka. Abu na farko, muhasabatuha ala ta'atin qassarta fiha fi haqqillah. Ka riƙa ma zuciyarka raskwana akan lissahi game da da'ar Allah subhanahu wataala. An ce ai kaza, wannan abin kai shi wanda ya kamata, kuma duk yanda kai ƙoƙari kai shi tabbas akwai wani nakasu a ciki, akwai wani tawaya a ciki. Da haka ake buƙata mutum yayi ko a sallah ka riƙa nafiloli. Aka je gobe kiyama ayyukan wannan idan farilla ba su cika ba sai a ɗauko me? Sai a ɗauko nafila sai a batse maka. Sai da haka mutum ya riƙa muhasabar kanshi, ka riƙa ma kanka lissafi irin waɗannan abubuwa. Da haka kaga za ka yi sallah, kana kammala sallah ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka kammala bauta wa Allah kuma kana neman gafara wajen Allah akan wani ragowa ko na kasu wanda shiga cikin sallar ka. Kenan.
Yana duk aikin da bawa zai aikata, bayan kammala aikin nan akan an yi shi akan karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi shi kuma dan Allah, to dole kai ka kiyaye waɗannan abubuwa. Haƙƙin Allah bai girma da buwaya, ka kula ma kanka lissahi da raskwana akan aikin da ka aikata, aiki ne wanda ke ya yake. Abu na biyu, an yuhasiba nafsahu ala kulli amalin kana tarkuhu khairan lahu min fi'lihi. Kama kanka raskwana da lissahi akan dukkan wani aikin da ka aikata wanda da baka aikata shi ba da yake ko wannan da bari kai baka aikata ba ya yi maka alheri ka aikata da. To duk wani aiki da ka aikata, bayan ka kammala aikin, ka riƙa tuna wannan aikin da ne, me fa'idar shi, me amfani shi, me kazan shi. Wannan shine kasance mutum musulmi. In ka karantu da waɗannan karatu, zai zama to kana abubuwa cikin tsanaki da dattako da sanin ya kamata. Abu na uku, an yuhasiba nafsahu ala amrin mubahin aw mu'tadin lam yaf'al. Mutum ya ma kai shi rasuwa da lissahi akan wani aikin da yake mubah, an so, babu lahi, kana iya aikatawa, sai zama to wannan aikin ka bar shi baka aikata ba, duk da babu wani banna akan shi aikata shi, amma da ka aikata shi da yayi sabanin wancan da biyu kenan. Idan laysat al-ibratu fil amali wa innama al-ibratu fi hifz al-amal. Abun lura shine aikin da ka aikata kai dan Allah, to tattalin shi aiki. Kar ka aikata wani aikin da zai lalata shi ko ya gurbata shi. In aikin naka ya zama to karɓaɓɓe ne ma, to ka yi hankali, wannan aiki da za ka aikata na ba daidai ba zai iya lalata maka aikin ka kuma ya rushe shi. Al-Imam Ahmad yake cewa daga Aisha radiyallahu anha, ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ji halin magabata, ba kai wai daga kai wata nafilar ka haka riƙa wani doro, kana wani irin wani ya kira shi da suna ga wani kayan burgewa. Eh, lalle kayan aiki alheri, amma fa abin da yake kanka shine ne kai ka bibiye shi da addu'a Allah amsa. Qalat Aisha take cewa ya Rasulullahi, ya bakin Allah, fadar Allah subhanahu wataala wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. Me ake yi da wannan aya? Shine mutumin da zai sata, ya zina, shagiya, ya amma yana tsoron Allah, haka ake nihi. Qala manzo yake ce mata la ya binta Siddiq, a'a ya ke diyar as-Siddiq. Manzo ya ƙara cewa la ya binta Abi Bakr, a'a ya ke diyar Abubakar. Walakinahu alladhi yasumu, walakinahu alladhi yusalli wa yasumu wa yatasaddaq wa huwa yakhafu Allah azza wa jalla. Wannan aya tana magana akan waɗanda mutumin da zai yi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, amma yana tsoron Allah, zuciya tana rawa. Irin wannan bayan su ake, su ne bayan Allah. Sun aikata aikin kuma suna tsoro, suna ta roƙon Allah akan Allah amsa. Sahabbai ne suke magabata suke azumi watan Ramadan, ya su wata 6 suna roƙon Allah amsa. Mu ba eh al-Imam Tirmizi, Allah ya rahama gare shi, ya zo da wannan hadisi a wata riwaya tashi ta daban. Manzo yake cewa la ya binta Siddiq, walakinnahum alladhina yusalluna wa yasumuna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum. An yi sallah, an yi azumi, an yi sadaka, amma ana tsoron cewa kar aji Allah bai amsa ba. Kalubale ne da yawa. Ibn Majah yake faɗan cewa daga Thauban, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi hasanatin ka amsali jibali Tihama bida fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an mansura. Zalla yake cewa wasu mutane a cikin al'ummata za su zo gobe kiyama da ayyukan alheri yadda ka san manyan duwatsu, sai Allah sanya wannan ayyukan nasu haba'an mansura, kamar kura a shekewa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Qala Thawban, sai Thawban yake cewa ya Rasulullahi, bakin Allah, sifhum lana, su wane ne waɗannan mutane ya bakin Allah? Manzo Allah ya ce in ama innahu ikhwanukum wa min jildatukum, ƴan uwanku ne kuma suna daga cikin jinsinku, wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khuduna, har qiyamul layli suke yi. Amma me matsala? Walakinnahum aqwamun idza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Mutane ne waɗanda idan suka keɓance gehe game da abin da Allah haramta sai su riƙa yi aikatawa, amma cikin mutane za ka gan su duk masha Allah, amma daga ya koma gehe ko ya tafi wani gari ko ya fasa ya tafi wani waje, shi kenan malam hatsabibi ne. Wannan kuma ƙalubale ne mai girma. Me yake cikin wayarka? Me yake cikin wayarka? Me kake kallo? Su a kake bibiya? Idan ka keɓance maɓannaci ne kai ko kuma mutumin kirki ne kai? Mutane suke da irin wannan ɗabi'a na in sun koma gehe a ɓarna ba su kamu ba, su ne wanda za su zo da ayyuka bi hasanatin ka amsali jibal, ayyukan alheri kamar manyan duwatsu, sallah ne, azumi ne, kaza ne, Allah sai sanya wani ake zama kamar kura abin shekewa. Me yasa? Saboda in suka koma gehe ba sa ji ba sa saban Allah ba su kamu ba. Wannan ita ce gaba ta shida. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu yi gaba ta bakwai ta ƙarshe, amma zai zama to ba rana ce ba na Litinin ta saman shi, kenan rana ce ba za a karatu insha Allah sai na saman shi. Allah ya اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.